Amsa tambayoyi kamar yadda aka saba. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. To, wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tafsirin Sheikh Muhammad al-Amin al-Azbul an-Nayyir ne ko al-Munir da kuma Adwa'ul Bayan, wanne malam zai ba da shawarin ɗalibin ilimi ya fara nema? Allah jalla wa'ala ya ƙara maka hasken zuciya. Amma tafsirin farko da ka ambata, Al'azbun Nayyir ko Al'azbul Munir, ban san yadda ka rubuta shi ba, ban san tafsirin ba, kuma ban san Sheikh Al-Amin yana da wani tafsiri banda Adwa'ul Bayan ba. Amma Adwa'ul Bayan shi tafsirul Qur'an bil Qur'an ne, tafsirin Qur'ani yake yi da Alqur'ani. Saboda haka ayoyi, waɗansu ayoyin da dama bai yi tafsirin su ba, sai ayoyin da fassararsu ta zo a cikin Alkur'ani. Sannan kuma a cikin tafsirin yana wato shimfiɗa magana mai yawan gaske idan bigiran ya zo na hukunci, kamar yadda ya yi a cikin tafsirin Suratul Baqara a wajen ayoyin saki, ya shiga cikin masail na fikihu da akan matsalar at-talaqu marratan, saki uku, da kuma kamar yadda ya yi a tafsirin Suratul Hajj wajen bayanin hukunce-hukuncen hajji, wanda sai ka ɗauka ma kana karanta littafin fikihu ne ba littafin tafsiri ba. Ala ayi hal, shi su littafan tafsiri ba wani wanda yake wadatarwa ga wani, sai dai ga ɗalibin ilimi wanda ya kamata ya fara gabatarwa su ne a cikin tafsirai waɗanda suke masu sauƙi, kamar tafsirin As-Sa'idi, Abdurrahman ibn Sa'idi, Taysir al-Karim al-Mannan, at-Taysir, da kuma kamar tafsirin Al-Jalalain na al-Imam Jalaluddin al-Mahalli da Jalaluddin As-Suyuti, saboda sauƙinsa da kuma intiza'insa yawanci daga tafsirin Abdullahi ibn Abbas. Akwai kuma At-Tashil fi Ulumi Tanzil na Ibn Juzai, shi ma tafsiri ne a bisa irin wannan tsari mai sauƙi. Sannan kuma shi kansa tafsirin Ibn Kathir, saboda shi ya tara tafsir bil ma'thur da kuma tafsir ta sauran nahiyoyi na wato a lugar Larabci, kuma tare da ibara mai sauƙin gaske wanda yake mai fara karatu, mai fara neman ilimi na wannan fanni na tafsiri zai samu sauƙinsa. Amma kamar yadda na ambata, babu wani tafsiri da za a ce ya wadatar. To sannan kuma ga tafsirin da yawanci muke amfani da shi a nan wajen karantawa, tafsirin Shehu Abdullahi Gwandu, Kifayatu Du'afa Sudan fi bayani tafsirin Qur'an, wanda shi ma ya yi shi a bisa zubin yadda Aljalalain, tafsirin Jalalain yake, tare da ƙarin sauƙi da kuma ƙarin fa'idodi wanda yake kawowa da kuma irin sanin yanayin da muke ciki, saboda ya yi shi ne ga wato rauna na ƙasar Sudan, wato mu kenan. Saboda haka shi ma wannan tafsiri yana da kyan gaske a wajen kusantar da ma'anar Alkur'ani. Sai dai kamar yadda za a lura, ba kawai za a takaita akan tafsiri ɗaya ba ne, saboda shi ilimin Alkur'ani Allah fatahi yake yi ga bayinsa, kamar yadda Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce, illa fahman yu'tihi Allahu man yasha'u min ibadi, sai fahimta wanda Allah yake bamu wanda ya so daga cikin bayinsa. Saboda haka da yawa sai ka ga wani malami Allah ya masa fatahi, fatahin da bai yi ma wani ba. Saboda haka kaga ya kawo abubuwa a cikin tafsirinsa wanda ba sa cikin waɗansu. Don haka babu wani guda ɗaya da zai wadatar gabarin sauran. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wato hasken fahimtar Alkur'ani da kuma ikon aiki da shi. To tambaya ta biyu, wannan ya ce, Allah shi ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Dan Allah malam, ya hukuncin masu zuwa gidan mutane ba tare da sun sanarwa ba tare da sun sanarwa da mai gidan za su zo ba? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai zo a cikin ayar da za mu karanta yanzu insha Allah. A ce akwai tafsil, saboda haka za mu amsa tambayar a cikin karatun ayar da za ta zo insha Allah. In ma muka karanta ayar ma, za ma a fahimci amsar tambayar. Na'am. Amin.
Sannan wannan ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, dan Allah ina neman addu'a, bashi ya yi min yawa. Idan da za a tara duk abin da na mallaka ba zai biya mini ba. Ma'aikaci ne ni, ana biya na albashi, kuma ina ɗan taɓa kasuwanci, amma wallahi malam na rasa yadda zan yi. Albarkacin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya maka, Allah ya yi maka, wanda duk suke cikin bashi Allah ya biya musu. Hakika yana ɗaya daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yawan neman tsarin Allah daga gare shi, shine neman tsarin Allah daga bashi. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram. Allah, ina neman tsarinka daga sabo da kuma bashi. Saboda irin abubuwan da bashi yake cike da shi na kuntatar rayuwa da kuntatar zuci da kuma wato bijirar da kai ga wulakanci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'o'in neman tsari daga bashi. Daga cikin wannan, daga cikin addu'ar da ake bayan, daga cikin sigogin addu'ar da suka zo da ake yi bayan sallar farilla kafin a yi sallama, wanda har waɗansu ya kai ma waɗansu malamai suke cewa wato farilla ce wannan addu'ar, amma wannan magana tasu ba ita ce sahihiya ba, mustahabbi ne, sunna ce yin wannan addu'ar. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, wa a'udhu bika min adhabi jahannam, wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min al ma'thami wal maghram. Ya zo da wannan ƙarin na biyar cikin abubuwan da yake neman tsari da su shine laifi da bashi. Da kuma irin addu'o'i da akwai su ya nuna ma, ya koya ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu cewa idan ya zo bacci, daga cikin addu'ar da zai yi, ya yi Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim munazzilat taurati wal injili wal furqan, har ya zuwa inda ya ce yake cewa Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay, wa antal akhir falaysa ba'daka shay, wa antal zahir falaysa fawqaka shay, wa antal batin falaysa dunaka shay, iqdi anni ad-dayn wa aghnini min al-faqr. Wato ka biya mun bashi kuma ka wadata ni daga talauci. In mutum ya zo kwanciya, suna nan cikin addu'o'in a cikin littafin Hisnul Muslim, littafi mai albarka, wanda duk ya kawo waɗannan addu'o'i, mutum kada ya sake da su. To sannan kuma mu sani wannan ba abu ne wanda yake nuna rashin addini ba. Sai dai shi bashi idan mutum ya yi shi domin wato abin da yake ba larura ko buƙata ta rayuwa ba, domin ya ji daɗi da sharholiya. Kamar alal misali, mutum ya ci bashi domin ya ɗauki iyalansa gabaki ɗaya su tafi hutu, a je a kashe kuɗi a tafi hutu, kuma duk da kuɗin bashi. Ga wannan wauta ce da rashin hankali, da kuɗin wani ka je ka yi wannan al'amari wanda yake ba larura ba, ba abin da za a ci ba, ba magani ba, ba kuɗin makarantar yara ba. Bal sai ka ga irin wannan ma wani lokaci, wato 'ya'yan suna makarantar gwamnati inda ba a biyan ko kobo, amma sai a kashe kuɗi don duk a tafi umra, amma kuma ba za a biya musu kuɗin makaranta kyakkyawa ba. To kaga wannan rashin kyakkyawar tasarrufi ne. Irin wannan hajaru ya kamata a yi masa a cikin dukiyarsa, a ce ba zai iya, kawai za a tsaya da yi akan in albashin ya zo a ce to ga abin da za ka yi da shi, don ba ya nuna bai iya tasarrufi da dukiya ba. To irin wannan shine ma har malamai suke cewa wannan irin wanda ya ci bashi ta wannan fuskar, kamar yadda yake a cikin furu'an Malikiya, wanda ya ci bashi da irin wannan zimmar ba a bashi daga zakka domin ya biya bashinsa, domin ya ci bashin ne ba ta fuskar larura ba, ya ci bashin ne ta fuskar taɓargaza. To irin wannan ba a yi masa. Amma dan mutum ya ci bashi ta fuskar larura har ya fice abin da ya mallaka, wannan irin wannan yana faruwa hatta ga salihan bayi. Mu'adh ibn Jabal, tare da matsayinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da cewa a cikin wannan al'umma shi yafi kowa sanin halal da haram, kuma ya kama hannunsa ya ce, "Ya Mu'adh, wallahi ina son ka." Ya yi rantsuwa ya ce yana son sa. Amma duk da haka, da bashi ya yi ma Mu'adh yawa, sai sa a yi masa wasoso. Aka zo masu haƙƙi, aka ce, "Ku zo ga dukiyarsa nan, kowa ya ɗauki abin da zai iya ɗauka," domin bashin da ake bin sa ya fi abin da ya mallaka. Ya ce, "To iyakar abin da ya mallaka shi kowa yake da shi, ba ku da sama da haka." Saboda haka a yi ta'asa, wannan ya ɗauki abin da yake ya kai rabin bashinsa, wannan ya kai sulusi, wannan ya kai rubu'i, haka. Saboda haka wannan ya faru ne a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Mu'adh ibn Jabal. Don haka Mutum a kula wajen cin bashi, ba koyaushe mutum zai ci bashi ba, bisa larura ko bisa buƙata, amma ba bisa tahsinat ba, kamaliyat. Ba a cin bashi don kamaliyat. Shikenan. To, alhamdulillah.